الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka, a wannan masallaci na Ƙerau da ke wannan ƙunguwa ta Ƙerau a wannan babban birni namu na Katsina, a jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Makasudin haɗuwanmu shine kamar yadda aka yi ta samun sanarwa cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da shigowar ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na wannan yanki namu na Garbi Ifriqiya, wato shehin malami mai kira zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka wajen kaɗaita shi da bauta bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shehin malami Sheikh Bashir Yandu daga ƙasar Ghana, wanda cikin yarda Allah muna tare da malam yau kenan wuni uku, inda shekaran jiya da malam ya iso ba a yi wani wa'azi ba, sai dai halartar babban majalisi na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da malam ya yi. Washe gari jiya kenan muna masallacin Kandahar, wato masallacin Moduba a ƙofar Ƙaura. Har yanzu dai a jiyan malam ya yi wa'azi ma iyaye mata a dai nan masallacin Kandahar, wanda yau kuma malam ya tashi ya je ya buɗe wata mu'assasa ta da'awa ta Nisa'u Sunna wadda take a ƙaramar hukumar Caranci cikin garin Caranci. Sannan kamar yadda aka ba da sanarwa jiya cewar insha Allahu ta'ala yau kuma daidai wannan lokacin a wannan masallaci mai albarka malam zai gabatar da ainihin wato lakca ta musamman. Ga malam Allah Maɗaukakin Sarki ya shigo mana da shi. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya yi mashi jagora, ya aza shi bisa daidai, ya amfanar da mu da abin da malam zai karantar da mu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka sani dai, a malam jagora ne a tafiyar sunna a wannan yanki namu na Garbi Ifriqiya. Don haka idan ya shigo ba inda malam yake sauka sai ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka tamu da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kamar yadda a sanin mu, kamar yadda kowa ya sani muke faɗi, shugabanmu na wannan jiha, shehin malami dattijo, daraktan da'awa na ƙasa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Katsina, a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sauti Sunna, shi yayi gaba wajajen cewar malam ya zo ya ba da tashi gudunmuwa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi da duk waɗanda suka taimaka wajajen a ga wannan al'amari ya yi nasara. Don haka ina farin cikin gabatar mana da Sheikh Bashir Yandu daga ƙasar Ghana. Akaramakumullahu, tafaddal mashkuran ma'ajura. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya wa malam jagora, ya tsare malam, ya amfanar da mu da abin da za mu je. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa maka waɗannan ayyuka naka malam. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya ainihin ci gaba da amfanar da mu da wannan alkhairai da ake ba mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خلق الناس من تراب وفاق بينهم في العقول والعلوم والمعارف والآداب، قسم خلقه إلى تقي أواب، همته طلب الخيرات والاكتساب، ومطلبه ما به زلفى والاقتراب. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول بعثه الله رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أنواع مسلمين أهل السنة والجماعة sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yau ranar Alhamis, wanda ya dace 22 ga watan Jimada Akhir, shekara ta 1400 da shekara 42, wanda ya dace da 4. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya ƙaddara mu haɗu a wannan bigiri mai albarka. Muna fata abin da za mu karantar a cikin ɗan kurarren lokaci Allah ya sa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da za mu faɗa ya fito a zuciya, saboda ya samu shiga a cikin zukatan bayan Allah. Karatunmu ba za mu yi bayani da yawa ba, saboda idan muka lura da shi babban malaminmu a Sheikh Abdul Basir game da irin nasiha da ya mana ko gabatarwa da ya yi, tun shekaran jiya muna wannan gari mai albarka, gari na Katsina. Yau in Allah ya yarda za ta zama wa'azinmu na bankwana, amma ba na ƙarshe ba. Wa'azi na bankwana in Allah ya yarda gobe za mu koma zuwa Abuja, daga nan mu shirya kuma mu koma zuwa Ghana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala in Allah ya yarda insha Allahu muna cikin masu yawancin rai za mu sake haɗuwa. Idan kuma Allah ya ƙaddara wannan rabuwan ba da mu sake haɗuwa ba, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu gidan karama a ranar tashin alkiyama. Malam ya ce kullu zai ghaibatin ya'ubu wa ga'ibul maut la ya'ubu. Duk wanda ya yi tafiya inda yawancin rai da lafiya, wata rana zai dawo. Amma wa ga'ibul maut, amma tafiyar mutuwa in an tafi ba dawowa. To wannan yana da kyau idan muka zauna mu rinka tunani, tafiyar mutuwa in an je ba za a dawo ba, amma tafiya inda yawancin rai da lafiya ko shekaru nawa ne za a sake haɗuwa. To wannan shine karatu na bankwana, amma ba na ƙarshe ba in Allah ya yarda ga wannan gari mai tarihi, gari na Katsina. Dangane da haka ba karatu da yawa zan yi da ku ba, saboda in Allah ya yarda gobe da safe za mu bi hanya. To dangane da haka wannan masallaci abinda an ka samu sai a haƙuri da kaɗan. Muna fata kuma wannan kaɗan Allah ya sa albarka. Shi wa'azi ko wurin wa'azi irin haka makaranta ne.
Duk inda mutum ya kai ga ilimi da basira da fasaha, idan ka zo gurin wa'azi da ka tarar da malumma da yawa, to babu shakka za ka ji wani abu ko waɗansu kalmomi waɗanda baka taɓa jin su ba a rayuwanka, wanda za ka ɗauka kai kuma ka gyara rayuwanka saboda ranar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul Nahl aya 44, wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na saukar maka da ambatu, shine Alkur'ani. Shi wannan Alkur'ani litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin abin da Allah ya saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun, dan mutane kuma mu yi tunani. Idan an ka zo ana karatu ko ana wa'azi, tunani ake yi, a yi lissafi, saboda ka tsinci wani abu wanda zai ƙara maka kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To dangane da haka akwai maudu'u gajeriya wanda a kanta za mu yi karatu, shine albuka'u min hashiyatillah. Jama'a, kowane lokaci idan muka zauna mu rinka kuka, muna komawa ga Allah, mu rinka tunawa da irin laifin da muka yi jiya da kurakurai, mu rinka kuka. Mai yiwuwa wannan kukan Allah subhanahu wata'ala na duban wannan ya tausaya maka. Ma'ana ana son kowane lokaci bawan Allah ka rinka nadama game da irin ababen da muka aikata. Jiya ba wannan matsayi muke ba, saboda ba mu fahimci musulunci ko sunna ba. To shi wa Allah subhanahu wata'ala a cikin ganin damansa sai muka fahimci sunna. To wannan babban ni'ima ne da yake ya kamata mu gode wa Allah. Amma wa ma'azalika kuma mu rinka tunawa da kurakurai da suka wuce, a rinka neman tuba, ana kuka, ana nadama. To daga nadaman sai Allah kuma ya tausaya wa bawa. Akwai bayan Allah waɗanda su a kowane lokaci a cikin dare suna yawaita yin nafilfilu, suna yawaita yin nafilfilu da karance-karance Alkur'ani, ba domin komai ba saboda Allah ya tausaya musu. Wa'annan bayi akwai siffansu a cikin Suratul Furqan aya na 63: wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa idha hatabahumul jahiluna qalu salama wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama wallazina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. To idan muka dubi siffan waɗanga bayin Allah, in ma mutum ka lura da Allah zai yi kiran sai ce ibadur Rahman, bayi mai rahama, kenan Allah ya yarda da su, Allah ya amince da su. Duk lokacin da Allah ya ce kai bawana ne, to ashe ya kamata kai farin ciki, kai murna. Har Allah ya yi maka kira, kira na bayi masu bautan Allah. To wa'anga bayi yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya akan doron ƙasa da zattaku da ladabi da ƙaskatar da kai. Duk irin abin da Allah ya ba su, sarauta ne, arziki ne, ilimi ne, dukkan abin da Allah ya ba su, yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya akan doron ƙasa, gani suke su ba kowa suke ba. Wa idza hatabahumul jahilun, idan ma an ka gamu da su an kai musu mummunan kalma, jahili yayi musu jahilci, an kai musu mummunan kalma, to suna raddi da kyakkyawan kalma. To siffansu na gaba, idan dare yayi, misali in an ka buga 11, 12, ƙarfe 1, sai tashi ya alwala, ya tsaya kan abin shimfiɗa, yana nafilfilu, yana tunawa da jiya.
Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayan ya gama nafilfilu ya daga hannu sama, wallazina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama. Bayan yayi nafilfilu, in yayi idar, ya daga hannu sama yana kai kuka ga Allah saboda kukan haɗuwa da Allah. Rabbana sirif anna azaba jahannam, suna cewa Allah ka kauda mu daga barin azaban jahannama. Jama'a, azaban jahannama azaba ce ta tara. Wallahi jama'a, jahannama tafi ƙarfinmu wallahi. Idan ana cewa jahannama, wa'in suna ganin wuta ne haka kurum. A'a, jahannama ya fi ƙarfin namanmu wallahi, domin duk wanda an ka shigar da shi jahannama ka wulaƙanta wallahi. Allah ka kare mu. Allah muna roƙonka ka sa mu mutu da imani. Ranan da za mu bar duniya, Allah ka anshe mu akan kalmar shahada. To dangane da haka ake son bawa idan ka zauna kullum ka rinka kuka, rubama wannan kukan yana iya zamo sababiyan ka samu tsira. Mala ce atilil buka ala zunub farubbama kana al-buka'u ala najati sabila. Mala ce mu yawaita yin kuka, wataƙila kukan shi zai zamo sababi da za ka samu kubuta a ranar tashin alkiyama. Li'anna al-buka awwalun nadama. A duk lokacin da kaga bawan Allah ya yi kuskure ko ya yi laifi, sai kaga ya zauna yana kuka, ma'anan kukan nan ya yi nadama ne. Nadama ke sa mutum ya yi kuka game da abin da ya yi. To idan kuma kaga mutum in ya yi nadama game da abin da yake aikatawa, to yana neman hanyar tuba ne. To idan mutum kuma ya tuba, to tuban ita za ta zamo dalilin da Allah zai maka rahama ka samu shiga aljanna gobe kiyama. Sai sa jama'a kuka watan yana da matsayi, Allah na son bayi masu hawaye, amma ba kukan ƙarya ba, kuka na gaskiya. Akwai hadisi na cikin Tirmidhi, sahabi da ake ce mai Uqbatu bin Amir. Wannan sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad. Ikon Allah, mutanen Katsina da ma Annabi Muhammad, ka ku bari ba gobiri ya ce ku gyara min. Shi wannan sahabi Uqbatu bin Amir shi ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yana tambayan manzon Allah hanyar da zai bi ya samu tsira a ranar tashin alkiyama. Kaji waɗanda su ne sahabbai waɗanda suke tare da manzon Allah, suna tafiya tare da manzon Allah, annabi ya yarda da su, amma duk da haka suna neman hanyar tsira gobe kiyama. Ashe mun ya kamata mu yi ƙoƙarin neman hanyar da za mu bi mu tsira. Don wa'annan su sun ga annabi, sun zauna tare da shi, sun yi mu'amala da shi, sun yi komai tare da shi, amma duk da haka in suka zauna suna ƙoƙarin neman hanyar da za su bi su samu tsira. Uqbatu bin Amir ya zo wurin manzon Allah ce, ya Rasulullah, ma'aikin Allah, man najat, ma'aikin Allah, ina zan bi in tsira gobe kiyama, ina wurin tsira? To idan muka lura, ashe mu ya kamata a ce wannan tambaya mu yi wa kanmu. Yau idan mutum ka zauna ka dubi rikita-rikitan duniya, wurin zama da iyalinmu, wurin tarbiyyan 'ya'ya, wurin kasuwancinmu, zama da makwabta, za ka ga yau musulmai mun koma baya, ba mu son juna, ba ma ƙaunan juna. Wurin tarbiyyan 'ya'yanmu al'amari ya taɓarɓare mana. Ka samu bawan Allah yana ƙoƙarin nafilfilu da daddare, yana da kuma ƙoƙarin karanta Alkur'ani, amma in ka bibiya 'ya'yansa sun shiga duniya. Babu abin da ke da firgitarwa da tashi hankali kamar irin wannan rayuwa da muke yi a yau.
In ka shigo cikin gari kaga yadda yaran mata ake tafiya haka kurum. Jama'a, lalle ya kamata mu tambaye kanmu ina za a bi a tsira. Rikita-rikita ta duniya yau ta mana yawa. In aka zo wurin ɓangaren kasuwanci, jama'a, amana muke ci. Mutum ne za a mutu a bar maka amanan dukiya na marayi, ka kwantar da hankalinka ka cinye dukiyar maraya, kuma wanda yake babu shakka kiyama za ka je ka tarar da Allah kuma ka biya su. Jama'a, ga fitintinu da dama, ba shi na tsaya ina ta maka lissafin su ba, fitintinu daban-daban. Jama'a, ga talauci, ga bashi, ga musiba, ga girgizan ƙasa, ga ambaliya na ruwa, babban bala'i ga corona. To waɗanda duka jama'a idan muka zauna sai mu tambayi kawunanmu, aina najat, ina wurin tsira, ina za mu bi mu samu rahaman Allah a ranar tashin alkiyama. To shi wannan sahabi da ya zo wurin manzon Allah, ya zo yana tambaya ma'aikin Allah ina ne wurin tsira. Jama'a ku ji, ma'aikin Allah sai ce mai amsika alaika lisanak. Annabi ce kana neman tsira ka iya bakinka, baki. Kaga wannan baki jama'a mu iya shi. Su tari abin da zai hallakar da mu a duniya jama'a halsunanmu, wurin maganganunmu, wurin yadda muke ɗaukan magana da yadda muke yaɗa shi, halshi shi zai kawo da dama gobe kiyama a shiga wuta. Yau idan ka ga musulmai mun zauna kamar misali mutum huɗu ko biyar, to babu shakka ina tabbatar maka ana maganan wani daga wurin. Inda musulmai da a zauna a kai ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar, to babu shakka akwai tsegume daga wurin. A ɗauko maganan wani a ce wani ya yi kaza, wani ya ce kaza, wani ya yi kaza. Shi sa manzon Allah ya ce ma wannan sahabi amsik alaika lisanak, ka iya bakinka. Malam ya ce mana idza shi'ita an tahaya saliman min al'aza, idan kana son ka rayu a nan garin Katsina saliman min al'aza, ka zamo cikakken mutum babu wani aibi tare da kai. Wa dinuka mawfurun wa irzuka wa irduka sayyinu, kuma ya zamo addininka ya cika kuma mutuncinka ka kiyaye shi. Kana neman haka sai ce lisana, ka iya bakinka. Kada ka aibata mutane, kada ka zagi wa'yansu. A lokacin da kake aibata mutane da baki, kada ka manta mutanen kuma suna da baki, sun yi ma su rama maka. To idan mutum kana neman ka zamo mai mutunci, to ka iya bakinka a unguwa, ka zamo mai daraja. Yasa wannan shine kalma na farko da manzon Allah ya ce ma wannan mutumin ka iya bakinka. Na biyu manzon Allah ya ce wal yasaka baitak, zama gidanka ya ishe ka, zauna gida. Ya wace ya wace shiga gidan wani, a fita nan a bi nan. Manzon Allah ya ce ka zauna a cikin gida ya ishe ka, musamman a wannan zamani da muke cikin wannan rikita-rikita na duniya. Kaga wannan ciwo da ya zo, muna roƙon Allah, Allah ka mana sauƙinsa. Jama'a ku ce amin. Bala'i ne, kuma ba wanda ya jawo mana wannan bala'in, mu muka jawo wa kanmu shi wannan bala'in. Saɓon Allah yayi yawa jama'a, cin amanan mu yayi yawa, zinace-zinace yayi yawa. To sai an ka ce ma ka zauna gida. Ina jin waɗansu watanni da ya wuce har ma an ce a daina zuwa masallaci, ba a zuwa masallaci, ba sallan juma'a, ramadana da ya wuce ba a yi tarawihi ba, malamai masu tafsiri ba wanda ya fito masallaci, kowa a ɗakin sai ya tafsiri. To kaga ashe daga nan magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata, ka zauna gida in ana irin wa'annan rikita-rikita. Annabi ce wala yasa aka baita, bari zaman gidanka ya ishe ka. Na uku manzon Allah ce wabqi ala hati'atik, ka rinka kuka game da laifin da kake aikatawa. In ka zauna, zauna kai kuka, bari dariya. Yau waɗansu bayan Allah a yi saɓon Allah ma a taso kuma ana murna an yi saɓon Allah.
Kisa baka san daga cikin wannan sabon Allah, baka san wanda Allah zai kama ka ba. Wallahi mala ya ce mana, idza aznabta saghira, idza aznabta zamban saghira, fala tanzur ila sigharihi, walakin unzur ila man asaita, fa innaka la tadri bi ayi dhanbin agdabtahu. Idan kai laifi kankani, bari kallon kankantan wannan laifin, a na yi ba komai. Baka sani ba daga cikin laifi da kake yi, baka san wanda zai fusatar da Allah ba. Kisa mu bar rena laifi komin kankantansa, mu koma ga Allah da yawaita yin tuba da kuma kuka. Idan muka koma ga Allah da yawaita kuka da tuba, to Allah zai gafarta mana. Shi yasa annabi ya ce ka yawaita yin kuka game da laifin da kake aikatawa. Jama'a, mu yi kuka, wallahi mu masu laifi ne. Duk masallacin nan ba wanda zai ce shi ya cika kamili. In akwai kamili kuma ka ɗaga hannu mu ganka. Kamilin mutum cikakke wanda zai ce a nan unguwan bai taɓa yi ba, a ƙarya kake yi, ka taɓa yi amma ka tuba dai. Allah ka sa mu muna cikin masu tuba, kuma ka sa muna cikin waɗanda kake karɓan tubansu. To kun ga annabi ya hore mu da yin mu yi kuka. To nan maluma suka ce at-tawadi'un nafs tadma'ul ayn. Tawadi'un nafs, idan an ka samu zuciya mai tawali'u ga Allah, to kullum sai a ga idanu na zuda hawaye. In an samu bawan Allah zuciyanka akwai tawalu'u, zuciyanka na komawa ga Allah, zuciyanka ya yarda da abin da Allah ya mai tsarinsa, wallahi tadma al'ain, kullum za a same ka kana hawaye ne. Amma idan kaga zuciya bai da tawalu'u, ko in an zo ana karanta alkur'ani bai damu ba, ba ruwan shi. Amma zuciyan da take da tawalu'u, idan ta zo irin wuri haka, in an ka karanta mata aya na alkur'ani, wallahi sai ta rinka jin kaman ayan tana kwankwasa zuciyan ne. To in muka dubi misali a suratul Anfal aya na 2, innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu. Jama'a, mu'minai original na gaskiya, ba origido ba, mu'minai na gaskiya waɗanda suka miƙar da kansu ga Allah, suka yarda da abin da Allah ya faɗa, daga maza har mata, idan an ka ambata musu Allah, gabansu faɗuwa yake yi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an ka zo ana karanta musu ayoyin alkur'ani, zadatuhum imana. Jama'a, alkur'ani na daɗa musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, da a same su ba su dogara ga kowa ba, sun dogara da al'amarinsu ga Allah. To wannan ita ake cewa zuciya mai tawalu'u, mai komawa ga Allah. To sai tari kake ganin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yawancin addu'a da manzon Allah ke yi, Allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yahsha, wa min nafs la tashba'u, wa min du'a la yustajabu lah. Wannan addu'a ne na manzon Allah. Allah, ina roƙonka, in ji annabi, Allah ka raba ni da zuciyan da bata da tawalu'u. Subhanallah, mugun zuciya, zuciyan da bai da tawadu'u, zuciyan da bai komawa ga Allah, zuciyan da bai tsoron Allah, zuciyan da bai tausaya wa bayin Allah. Annabi ya ce Allah ka raba ni da wannan zuciya. Allah ka ba mu zuciya mai tawadu'u, wanda zai bari kowane lokaci ka ringa ganin kanka cewa kai ba kowa kake a duniya ba. Wa min nafs la tashba'u, Allah ka raba ni da zuciyar da bata da ƙoshi, ba ƙoshi, baka ƙoshi ba. Ma'ana dukkan abin da Allah ya baka, baka yarda da su ba, baka ƙoshi. Kuma Allah subhanahu wata'ala, duk jama'an da muke a wannan bigiri a yau, kowa da nashi matsayi da Allah ya bashi, ka yarda da naka matsayin, ka gode wa Allah. Duk wahalan da kake a wannan unguwa da talauci, idan ka waiwaya za ka ga wanda kai ma ka fi shi a rayuwa. To ashe nan me ya kamata ka yi?
Kai wa Allah godiya. Komin talaucinka da wahalanka a nan garin, wallahi kafi wani, wallahi kafi wani. In ka ga talaucin wani ko ka ji talaucin wani, kai sai ka kwanta ka ji daɗi. Ashe kai ma Allah ya yi maka sauƙi. To zuciyan da ba ta da ƙoshi game da abin da Allah ya bata ba zuciya mai tawadu'u ba ne. Saidina Ali yana cewa akwai ababa guda biyu, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka waɗannan ababen guda biyun, to a wurin Allah za a rubuta sunanka shakiran Sabira, mai yawan godiya, mai yawan haƙuri. Sai ce man nazara fi duniyahu ila man huwa dunahu fahamidallah. Idan kana tafiya kaga a rayuwa ta duniya kai ma kafi wani, to shi ka gode wa Allah. Sa'an in an ka zo wurin ɓangaren addini, wurin ɓangaren karatu, akwai alarammomi masu karanta Alkur'ani, gashi muna tare da manyan-manyan maluma suna tare da mu, sai ka dube su kaga wannan ya fi ni karatu, to sai ka kwaikwaye shi, ba hasada za ka yi ba. In kuma an ka zo masallaci ma a gurin sallah, idan ka dubi naka sallan kaga sallan wani, ka san wallahi wani ya fi ni iya sallah, to me ya kamata ka yi? Sai ka kwaikwaye shi, ba a hasada. To in an ka same ka haka, katabahu Allahu shakiran Sabira, za a rubuta sunanka mai yawan godiya, mai yawan haƙuri. Jama'a, at-tawadi, mu yi haƙuri da abin da Allah ya ba mu, yi haƙuri. Allah na gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ce ya Musa kun wasiqan min rizqin madmunin lak ma dama hazaini mal'an wa hazaini la tanfadu abada. Allah ce Musa, ka yadda da wanda ni Allah na baka, yadda da wannan. Matuƙar ni Allah banki na ba ta ƙarewa, tunda banki na ba ta ƙarewa, to tashi ka motsa, Allah ce zan baka. Kaka saura zaune nan ka tsina, ka ce in Allah ya yarda akwai Allah, sha Allahu Allah ai shi razzakun ne, mai azurtawa ne, wallahi tallahi bai baka. Kaga na maka rantsuwa, kama ka yi rantsuwa ka ce kaka fita, ka dawo ka zauna cikin masallacin nan ka yi ta karanta ya razaku ya razaku, wallahi in dai ba wani bawan Allah ya taimaka maka da koko da kosai ba, wallahi mutuwa za ka yi nan. Don Allah ba zai sauko maka da kuɗi ya baka ba, wallahi ba zai baka ba. Idan kana neman yara za ku taimaka amfani, to in ka gama yara za ku ka tashi ka shiga kasuwan Katsina, in tarago ne ka ja, duk abin da za ka yi ka yi, to daga nan ne Allah zai haɗa ka da arzikinka. Amma ka je wurin wani malami ya baka wai ismin Allah, wai ka yi ta kiran sunan Allah, ka saura masallaci zaune, wallahi bai baka. Kai ma ka ce wallahi ka samu, ka ga mamaki. Dawo ka bar komi ka komo masallacin nan, ka ce kai yara za ku da ka yi ta karantawa kwana uku, wallahi sai an ɗauki gawa daga nan. A'a, kai ma ka ce a gobe ka zo ta jiriba, ni na ce ba zai baka ba, kai ma ka ce ya bani, kaka yi aiki ka zauna nan, wallahi in ba wani bawan Allah zai taimaka maka ba, mutuwa za ka yi annan. Shi yasa Allah ce ya Musa kun wasiqan min rizqin madmunin lak ma dama hazaini mal'an wa hazaini la tanfadu abada. Amma sai an ka ce taharrak, inda Allah wai taharrak litasila ila rizqik, tashi ka motsa, ni Allah sai in baka arzikin, kaka saura zaune. Allah ce ibn Adam in anta radita bima kasamtuhu lak, har dai zaka yadda da wanda ni Allah na baka, inji Allah, cikin kaso na ka yadda da wanda ni Allah na baka, sai ya ce arahtu kalbaka wa badnak wa kunta indi mahmuda, zan bari gangan jikin da zuciyan su huta, kiyama kuma ka zamo mai mutunci, ka zo kuma kiyama in saka aljanna. Amma fa da sharadi in ka yadda da wanda na baka, in anta radita bima kasamtuhu lak, za ka yadda da wanda na baka, sai Allah ce arahtu qalbak wa badanak, zan bari zuciyan da gangan jikin su huta, kuma ka zo kiyama ka zama mai mutunci ka shiga aljanna. Allah ya ce Ibn Adam wa izzati wa jalali, na rantse da sarauta na da buyana, in anta lam tarda bima kasamtuhu lak, in kuma baka yadda Da kason da ni Allah na baka ba. Sai ce fa wa izzati wa jalali la usallatanna alayka dunya. Baka yadda ba ko? Allah ce to dan saka maka Katsina kasuwa, tarkudu fiha rakadal wuhush fil barriya. Haka da ka yi ta gudu, ka shiga wannan kasuwa, ka komo nan kasuwa, ka bi nan da gudu, ka rankato nan da gudu, ka bi nan da gudu, bai maka ba, ka ce za ka Kano, kana ta gudu. Rakadal wuhush fil barriya. Allah ce summa la yakunu laka illa ma kasamtuhu lak. Kuma duk abin da za ka yi ba da ka samu ba face wanda ne Allah na kaddara da ka samu. Wa kunta indi mazmuman, kuma ka zamo wulaƙantacce a wurina, ka zo kiyama kuma ka shiga wuta. Sai sa jama'a kun ji abin da annabi ya ce, Allah ina roƙonka ka raba ni da zuciyan da to mu da muke nan majority mu ba mu ƙoshi ba, domin abin da Allah ya ba mu a'a ba mu yarda da wannan ba. Ina son a ce na gina gida irin na wani, na sai mota irin na wani, ina da kuɗi irin na wani, kuma Allah bai yi ka wani ba. To ka tsaya inda Allah ya aje ka, ka gode wa Allah. Suratul Ibrahim aya na 6, zana rabbukum la in shakartum, Allah ya ba da sanarwa idan in na baka in ka gode sai ce la azidannakum, lalle na ƙara maka. Amma wala in kafartum, mutanen Katsina na gode, amma idan na baka in ka butulce, ya ce inna azabi la shadid. Ba wai azaba zai maka a lahira ba, tun nan za a soma. Allah ya ƙwace arzikin ya ba mai yi, don ya baka baka gode ba, shi kina sai ya ƙwace arzikin, ya kwata daga hannunka, sai ka ga ya ba wanda zai rinka aikin alheri, wanda zai ta godiya, yana taimakawa bayan Allah, yana taimaka ma addinin musulunci, yana taimaka ma marayi da matan da an ka mutu an ka bar su. Sai Allah ya ƙwace arzikin a hannunka ya ba su. Kana nan Katsina ba mutuwa kai ba, arzikin da zai ƙwace, sai ka wuce ta zungur, ba shi can kuɗin ya ƙare yanzu, domin Allah ne ya baka baka gode ba. Kuma alkawali ne na Allah, Allah ya tabbatar in dai ka gode, ya ce wallahi na ƙara maka. To Allah ka ƙara mana. Zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za shi ya gana da Allah, sai ya zo ya tarar da wani bawan Allah zaune ya yi tagumi. Da shi wannan bawan Allah ya ga Annabi Musa, sai ce to dama Musa ai ina neman ka lafiya. Ya ce so nake idan ka je ganawa da Allah ka ce tambaya nake yi, wai wani laifi na yi mai? Musa ya ce lafiya? Ya ce duk garin nan ya ba kowa banda ni, waɗanda muka zo nan garin kowa ya yi kuɗi, an gina gida, an yi kaza, amma banda ni, na wahala kullum ina nema ban samu. To don Allah a yi min bayani wani laifi na yi. Annabi Musa ya ce to ya ji. Annabi Musa na ƙarawa gaba, sai ga wani bawan Allah yana kan doki, ga jama'a ana ta kore jama'a, ku ba da hanya, ga mai martaba zuwa, ku kore, ana ta kore jama'a. Mai arziki ne, da ya hango Musa daga nisa, shi ya sauko kan doki, ce ta dama Musa ina neman ka, dan Allah ran da ka je ganawa wa Allah, dan Allah ka ce wa Allah na ce arzikin da yake bani yayi yawa ƙwarai, ya rage min abin, ya min yawa, ban san inda zan aje arzikin ba. Kaga Katsina wai Allah, don ba su taba ji ba, kun taba ji wanda zai ce wai arziki ya mai yawa a rage? Annabi Musa ya ce kace me? Ya ce arzikin ne ya min yawa, ban san inda za su. Sai sa ka ce wa Allah ya haƙuri ya rage min arzikin. Annabi Musa da ya ƙara gaba sai ce to Allah bayinka ba mai iya su sai kai. Kaji wannan wai talauci, wannan kuma wai arzikin yayi yawa a rage. Da Musa ya je ganawa da Allah sai ya bayani. Allah ce kaga shi na farkon abin da yasa na hana shi, ba na hana shi ba ne, yana da hali ɗaya, wannan hali ne ni Allah ba na son wannan halin. Ranan da ya bar wannan hali, rannan ya samu kuɗi. Musa ya ce akwai bayan? Ce na'am, ka ce da shi mai hasada ne, ranan da ya bar hasada to ranan zai samu. Shi wancan kuma mai arzikin yana da hali ɗaya, duk ƙanƙantan abin da ni Allah na bashi yana godiya, mai yawan godiya ne. Amma idan yana bukatan arzikin ta ƙare to ya daina godiyan. Annabi Musa ya dawo, shi wannan na farko ya zo, Me an ka faɗa? Allah ce to maka bayani kana da hasada. Ranan da ka bar hasada to ranan da ka yi arziki. Yayi shuru, ya ce wallahi gaskiya ne, wallahi ni mai hasada ne. To jama'a, hasada na bari bawan Allah ka koma baya, ka kai hasadan abin da Allah ya ba ɗan uwanka. Komin abin da kaga Allah ya ba ɗan uwa, to kada ka yi hasadan wannan abin. In an ka zo wurin ɓangaren ilimi, ka kai hasada. In an ka zo wurin ɓangaren arziki, ka kai hasada. In an ka zo wurin ɓangaren wani matsayi ko mukami a duniya, ko ɗan cikinka ne ka haifa, Allah na fifita shi bisa kanka, ka kai hasada. Wani ne ke tare da kai a shago, shi ke buɗe maka shago, shi ke rufewa, ba ruwan Allah. Ya juye da al'amarin ya zama mai arziki, kai arzikin ya ƙare. Ai ba laifi ba ne ka je gurinsa ka ce yau gida ba yau dai gida akwai ɗan abin nan a taimaka min, ba laifi ba ne, ka kai hasada. Allah ke ganin dama ya yi kaso ya raba, ya ba wani ya hana wani. Idan Allah ya hana ka, ba wai cewa Allah baya son ka ba ne, yayi ne ya jarabci imaninka da haƙurinka. Ahum yaksimuna rahmata rabbik? Eh? Nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Inda Allah ce shin ku ke rabawa? Kuna nan unguwa yaro ƙarami kaji an ce ya zamo sarki. Kuna nan unguwa yaro ƙarami kai da ka je can ƙauye a auro uwasa a zo da ita nan Katsina, kana zaune ta ɗauki ciki, kana zaune ta haihu, kana zaune ya samu ɗa namiji, kana zaune yaro ya fara zuwa makaranta, kana zo kaɗan sai ka ji an ce Malam Yakubu ya kai shi Saudiya, ya je ya yi karatu ya ƙare ya zama babban malami. Kana zaune an ka je an ka auro uwa shi an ka zo ta nan garin. Sai da nan kuna gaddama game da batun harkan addini, ana ta gaddama, ana ta gaddama, sai wani ce kai mu bar gaddama mu je wurin malam wani. Sai ka ce wanne? Sai an kai gaya maka wannan yaro da ya fito Madina karatu. Ce wannan yaro kankani, ko ka manta shi kan da ne an ka je ƙauye an ka auro uwa shi an ka zo da ita? Wai in je me zan je in tambaya? Ka gani daga nan idan na ce ka zamo shaidani to ka kai gaddama. In na ce ka zamo shaidani to wannan tabbas, domin wannan misali ne nake kawo maka. Shaidan yana zaune, an ka je an ka ɗebo lakan Annabi Adam, shaidan ya gani, yana gani an ka kwaba lakan Annabi Adam, yana kallo an ka halicci Annabi Adam, yana kallo an ka hura ma Annabi Adam rai. Sai Allah ce mala'iku ku je ku mai sujada. Sai ce ni ba zan yi sujada ga wanda an ka halicce shi da laka ba. Sai Allah ce faharju minha fa innaka rajimun, fita daga cikin rahama na, ka zamo tsinanne. To jama'a, hasada ba kyau. Allah ka raba mu da hasada, ko bari mu so juna, mu yi farin ciki da abin da Allah ya ba ‘yan uwa. Abin da Allah ya ba ɗan uwanka, ka yi farin ciki, ka yi murna, ka yi ma naka na zuwa gobe. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Da Annabi Musa ya gaya mai wannan misali, ya ce wallahi gaskiya ne, wallahi ina da hasada sosai. Sai ce wannan ne laifina kawai? An ka ce eh. Ya ce to ka ce wa Allah daga yau ni da hasada mun ƙare. Yana barin hasadan ko ya samu kuɗi. Da ma mu bar hasada, ka kai hasadan abin da Allah ya ba ɗan uwanka, komin ƙanƙanta abin da Allah ya ba shi, imurna ka gode wa Allah, kai ma naka na zuwa. Ba wani halitta da ke zaune a wannan masallacin face Allah ya riga ya yi maka tsarin arzikinka. To shi wancan mai yawan godiyan, Annabi Musa ya ce mai to kai naka jawabin shine kana da yawan godiya, idan kana neman arzikin ya ƙare to Allah wa in ce ma ka daina godiya. Sai ce o haka an ka ce wa in daina godiya ko sannan arzikin ya ƙare? Sai ce to ce Musa naji, amma in ka koma gurin Allah ka ce na ce godiya ban ma soma ba, yanzu zan soma sabon godiya. Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Shi yasa manzon Allah na cewa mu roƙi Allah ya ba mu zuciya mai tawadu'u, zuciya wanda ke ƙoshi da abin da Allah ya bashi a duniya. Ina fata muna fahimta ko? Annafsu tajzau an takuna faqiratan wal faqru khairun min gina yutghiha wa gina an-nufus hiya al-kafaf fa in abad fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Annafsu tajzau an takuna faqira. Duk jama'an da muke wannan masallacin kukanmu ba mu son talauci.
Dan Allah, wanda ke son ya zamo talaka ya ɗaga hannu don Allah in gashi talaka. Kaga babu. To wanda ke son ya zamo mai kuɗi ya ɗaga hannunsa. Allahu akbar. Kaga duk masallacin kowa ya ɗaga hannu. To kaji yayana Alhaji Abba wai shi ma shine farko. To kaga wannan magana Allah ne, annafsu tajzawu an takuna faqiratan. Rai na tsoro, tana da fargaba ta zamo talaka. Amma shebala ya ce mana wal faqru khairun min gina yutghiha. Amma wani talaucin shine mafi alkhairin da arzikin da za a baka tafi da kai kan musulunci. To ai gara ka saura kan talaucin da kake zuwa masallaci ake sallah tare da kai, ko ana aikin Allah a ganka, wurin wa'azi a ganka, wurin jana'iza a ganka. To ashe wannan talaucin yafi a baka arzikin da zai rikitar da kai, ka fita cikin mutane, kai ne sallah kana sahun ƙarshe, kuma watakila ka zo ma ka bar sallah sai manya-manyan sallan. Akwai waɗansu in suka samu matsayi to she suna da ƙananan sallah, ba su ƙananan sallah sai manya-manyan sallah a bakin su can. Kun gane ƙananan sallah shine azafar, la'asar, magaruba, lisha, wa'annan ƙananan sallah ne. To wanda suke daga juma'a sai idi, saboda matsayi da suka samu daga sallan juma'a shi sallan idi, ƙaramin sallah da babban sallah. To ashe gara kana nan unguwan a ɗan baka abin da za ka riƙa biyan buƙata da kai da iyalinka, ya fi a baka arzikin da zai hallakar da kai. Wal faqru khairun min gina yutighiha, amma wa ginan nufusu hiyal kafafu. Jama'a, wadatan zuci shine ka yadda da abin da Allah ya baka. Amma fa in abat, in baka yadda ba, fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Duk abin da ke kan doron ƙasa in an ka baka ma ba za su ishe ka ba, tunda wanda Allah ya baka ba ka yadda da su ba, to duk abin da an ka baka ba za su ishe ka ba. Sai sa na ce duk wahalan da kake a wannan gari, wahalanka wallahi kafi wani. Allah ka sa mu cika da imani. Wa du'a la yustajaba la. Maza Allah ce Allah ka raba mu da addu'an da in muka yi Allah bai karɓa. Abin da ke kawowa in an kai addu'a Allah baya karɓa, jama'a, cin haramun mu yayyawa, munafinci da annamimanci da gulma yana ɗaya daga cikin abin da ko mun yi addu'a ma Allah bai karɓan addu'a mu. Kaga bayin Allah na wannan ƙasa Najeriya, garin bayin Allah ne wallahi. Duk wanda ya tabbatar a Najeriya kai yadda wallahi garin bayin Allah ne, musamman daga arewa zuwa garin bayin Allah ne. Ku zauna ku yi lissafin irin manyan mutane da Allah ya sa suka fito arewa, bayin Allah, malamai, sarakuna, duka da ka same su mutanen Allah ne. A lokacin idan suka daga hannu suka yi addu'a Allah na karɓa. To wai me yasa mu yanzu in muka yi addu'a Allah baya karɓa? Kai yanzu malamin da kawai ka yarda da shi, wai ka je wurin malami mai maka addu'a, to ai gara kai ka zo na ɗaki kai wa kanka addu'a ai. Domin malamin ya fi ka cuwa-cuwa. Kai kana ganin waliyi ne, bawan Allah ne, to ai gara cikin dare ka ɗaga hannu ka yi addu'anka, eh, ya fi ka je gurin malamin. Wataƙila ba zuwa wurin wannan malamin Allah ya hushi da kai don bai yarda da Allah ba. Zahirinsa ne mutumin kirki, amma a can lungu mutumin banza ne. To shi Allah ya riga ya ajiye, Allah bai da sakatare. A'a, shi Allah bai da sakatare. Sai in za a je a ga Allah sai an je an ga sakatare, sannan sakatare ya kwankwasa mai ƙofa, akar makallahu, wanda ke son ya shigo, ce shigo. A Allah ba haka nan ba ne. Kaga ofisin Allah nan ne, biron Allah nan, masallacin gashi nan buɗe. Wataƙila ma in baka da ruwan alwa wani ya sayi ruwan kai alwala, kurin shigo nan, tsakaninka da kai da shi gaya mai abin da kake buƙata. In dai ka zamo cikakken mutum kamili, ba za ka aɗa hannu ƙasa ba sai ya biya maka buƙata. Wa iza sa'alaka ibadi anni, to gashi ai kun ji, iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qaribun, bai ce qul inni qaribun ba. To inda Allah ya ce iza sa'alaka ibadi, sai ce qul inni qaribun, ma'ana tsakanin Allah akwai wani, akwai watan wani na sakiya shi me shin ne Allah ya ce kul, a'a, shi ya ce iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qaribun, ni ina kusa. Wannan aya ita kadai ne ba ta da kishi a cikin Alkur'ani.
Amma duk tambayan da an kai wanzo Allah, Allah ke ce mu annabi kul yas'alunaka anil shahril haram, qul yas'alunaka anil Anfal, qul yas'alunaka anil mahidi, qul. Haka da ka taje. Amma da ya kai kan wannan aya, an tambaye annabi ina Allah yake, sai Allah ya ce iza sa'alaka ibadi fa inni qaribun, ni ina kusa. Sai ce to ujibu da'awatad da'i. To kaji dattijo kai da jido, Allah ƙara maka daraja, daga nan ka kai ba gobiri ne. Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, amma shi ce ujibu da'awatad da'i, amma akwai sharadi, iza da'ani, shi ka kira ni. Ina an san kiran mai kira, amma da sharadi, iza da'ani, in mai kira fa in ka kira ni. Ba kuma abin da Allah yake so kaman bawan Allah ka roƙa. Eh, Allah na hushi idan bawa baka roƙe shi ba. Dan annabi Adam kuma na hushi in ka roƙe shi. Amma Allah shi yana hushi in baka roƙa ba, yana hushi da kai baka roƙe shi ba. Wallahi Allah baya son haka. Ka yi sallah ka ƙare baka ce gani ba, shi ya hushi da kai. Ma'ana baka jinjina mai ka nuna cewa kai bawa bane, yana son ka roƙe shi. To amma Ibnu Adam shi lokacin da zaka roƙe shi yake hushi da kai, amma Allah shi in baka roƙa ba ya hushi da kai. Ujibu da'awata da'i, ina an san kiran mai kira, amma da sharaɗi, iza da'ani, in mai kira ya kira ni. To kai mai kiran, kafin kai kira na na ansa, sai ce falyastajibu li, in na yi kiran ka ka ansa mini. To lokacin nema in kai kira na sai in ansa maka. Ka gane? Allah ce in na yi kiran ka ka ansa, kaka ci haramun, kaka yi kaza, duk abin da ni Allah na haramta ka daina, sai ka daina. To in ji Allah ya ce wannan lokacin nan nima in ka yi kira na sai in ansa maka. Allah ka sa mu cika da imani. Sai sa jama'a, watan kuka kan tsoron Allah watan tsohon magana ne. Ba yanzu ne an ka ɗauko malamai ke cewa mu yi kuka, a'a, wannan tsohon magana ne tun can annabawa da suka wuce, wannan sunnan su ne na kuka komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, in muka koma a cikin suratul Najmi aya na 55, Allah ce hadha nazirun min nuzuril ula azifatul azifa laysa laha min dunillahi al-kashifa afa min hadha al-hadith ta'jabuna wa tadhakun wala tabqun wa antum samidun. Hadha nazirun min nuzuril ula. Allah ce kun ga wannan mai gargaɗin shine Annabi Muhammad, yana ɗaya daga cikin masu gargaɗin farko, manzo Allah cikin su yake. To mutane wannan unguwa sai Allah ce azifatul azifa, mai kusanto wannan ya kai shine tashin alkiyama. Jama'a, lokacin mutuwan mu wallahi ya gabato. Masallacin nan da muke zai daiwan mu wallahi muna kan bonus ne, wallahi bonus muke ci. Amma lokacin da Allah ya bayar ya baka 70 au 60, watan al'umma annabi 60 ne zuwa 70. To in ma kaga ka samu 50, wallahi bonus ake baka. To ai kamar misalin ka je ka sai karti na MTN ka sa, in ya kare ana bada bonus ko ba a bayarwa? To yawancin masallacin na 'yan bonus ne, ko ni ina cikin 'yan bonus. Ba malam ba Allahu akbar ba. Bonus bai da ban mamaki yanzu kreditin ya kare a ga ka kwanta, bai da ban mamaki. Azifatul azifa laisa laha min dunillahi al-kashifa. Ba wanda zai tunkuɗe wannan magana. Jama'an da muke masallacin nan dewa wallahi muna zaman jira ne, ba wani abin da ake jira. Lokaci ya kai ka je gida ka kwanta, da safe ka zo ka yi sallah asuba ka je kasuwa, ya ƙare. Amma ainihin rayuwan kana jiran ranar da zaka wuce ne kurum. Laisa laha min dunillahi al-kashifa, ba wani abin da zai tunkuɗe mana wannan. In muna so ba mu so an tafi, in an yadda ba a ma yadda ba ma za a tafi. Ƙarshen alewa ƙasa, kowa ya wuce. Za a zo masallacin nan a duba a duba duk dattijan gaba ko ɗaya, kowa ya tafi sai tarihi. To laisa laha min dunillahi al-kashifa. To jama'a, afa min hazal hadis ta'jabun tadhakun. Shin ashe jama'a ba kuka ya kamata mu yi ba?
Ba hawaye kamata mu rinka yi ba, lokacinmu ya kai. She kuma Allah ya ce mana wa antum samidun, mun zamo masu rabkanuwa. In muka koma a cikin tafsirin Tabari, Jami'ul Bayan, Imam Ibn Abbas ya ce wa antum samiduna, sai ce wa antum min ahlil ma'asi. Dukkaninmu na masu laifi, wanda bai da laifi ya daga hannu. To ashe mu ya kamata a same mu da kuka da hawaye, mu yi nadama game da aikin da muke aikatawa. Idan muka koma a cikin Imamu Baihaqi ya rawaito hadisin Aba Huraira. Aba Huraira ya ce ranan da manzon Allah ya karanci wannan aya, afa min hazal hadis, har zuwa ƙarshe, wa antum samiduna, a masallaci rannan ba wani sahabi ɗaya da bai yi kuka ba. Manzon Allah ya ga masallaci ana kuka ana zudda hawaye, a nan take manzon Allah shi da kansa ya zudda hawaye, saboda ya ga sahabbai masallaci kowa na kuka. Me yasa? Wa antum min ahlil ma'asi, mu masu laifi ne, masu kuskure, kurakuranmu na da yawa, ɓarnanmu yayi yawa, cin amana yayi yawa. Jama'a, mu koma ga Allah, mu yawaita tuba, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma duk da haka nan kada ka bari gaban ka ya faɗi, koma ga Allah, yawaita yin tuba, Allah na canjawa al'amarin ya sake. Sai sa mala ya ce fastadrik ya ibn adam, fastadrik ma bakiya min umrik. Shekaru da ya saura daga yau, mu yi ƙoƙari mu riskanci aikin alheri wanda muka ya wuce, amma saura na gaba, ko da kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ya saura, to mu yi ƙoƙari mu yi aikin alheri cikin kwanaki uku nan da ya saura mana. Wa alam kama tudinu tudanu, kowa ya sani abin da ka shuka shi zaka girba, duk abin da ka shuka shi zaka girbe. Wallahi ba za a taɓa zuwa a shuka doya a fitar da rogo ba, ba a yi. Duk abin da ka girbe ka shuka a nan garin, wallahi ka je lahira ka je ka girbe abinka. Wallahi Allah ba sarkin Katsina ba ne, kowa ya san wannan. Kama tudini tudanu, abin da yau muka aikata wannan babu shakka, kai kayi ka manta. Shi yasa malai ce fastadrik ayyuhal insani ma baqiya min umrik, abin da ya saura cikin rayuwa mu yi ƙoƙari mu yi aikin alheri. Kama tudini tudanu, abin da ni na shuka shi zan girba, abin da ni ma kai ma kai, kai ma ka sani. Ni ban san naka laifin ba, kai ma baka san nawa ba, ni na san nawa, kai ma ka san naka. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa da ke zaune nan ya san abin da yake yi. Ba shi su Malam Abdul Bashir an maka wa'azi ba, ba shi Kabiru Gombe ya zo nan garin ya maka wa'azi ba, ko Balalau da kansa, ko shugaba na nan, ba shi an maka wa'azi ba. Ka san inda kake shiga, ka san inda kake fita, ka san komai, ka san alheri da kai, ka san barnan da kai nan garin, wallahi ka san su. Sai sa Allah ya ce balil insana ala nafsihi basira. Kowa da ke masallacin nan ya san abin da yake ciki. Ama tamurruna ala kuburihim wa ta'tabirun, wai ba ku zuwa makabarta ne ku ga wa'anda ke wurin ya zo muna wa'azi? Ba makabarta nan garin. Fata'tabiru, don Allah ka tashi gobe ka je ka tsaya, fata'tabiru, don ka yi makanka karatu da wa'azi. Ama tamurruna ala kuburihim wa ta'tabiru, shin ba ka tashi gobe ka yi wanka ka shirya je makabarta ka tsaya kai kadai ka dubi jama'a hululul yanda an ka jera su, ya so kai makanka wa'azi da karatu. Idza hamalta ila al-quburi janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmud. Idan ka aza ka kai gobe kai ma haka da aza ka kai ka. Kafi kowa iya ginan kabari nan gari, kai ne babba, ran da ka haƙa wata rana kai ma haka za a haƙa naka, babu shakka. Ka iya sa likafani gwani, ran da ka lulluɓe wani haka kai ma wata rana za a yi maka shi, babu shakka. Shi wannan lamari ne ba ma sai na maka wa'azi ba, ka sani don kullum kana ganin haka a idanunka. Wani malami ya ce wai idan kana so in ka mutu, wai in kana son ka ga bayan mutuwanka ka ga abin da zai faru. Kuna fahimta? Wai bayan mutuwanka in kana son ka ga abin da zai faru, wai idan ka je jana'izan wani abin da ka gani haka kai ma bayan mutuwanka zai faru. Ama tamurruna ala kuburihim wa ta'tabirun.
Kam wa'azar zamani man albab. Jama'a, zamani ya yi ma mai hankali wa'azi. Zamani, duk mai hankali a masallacin nan, zamani ya maka wa'azi. Ba shi an maka wa'azi ba jama'a, wa'azin da maluma suka yi ƙasar nan ya yi. Wallahi jama'a, zauna ɗaki kai kaɗai kai wa kanka wa'azi, zamani ya yi maka wa'azi. Zamani, in ka zauna kai da kanka nan unguwan, tsohon unguwa ne, dan Allah ta mai ina su Alhaji wani da kuke tare da sunan, ina suke? Shi ka zauna kai kaɗai, zauna ɗaki ka yi tunane, ka tambaye kanka ina Alhaji wani, ina malam wani, ina sarki wani, ina mai arziki wani. Kai kaɗai da daddare yau tashi ka zauna ka yawata, wallahi zamani zai maka wa'azi. Ina malam wani, ina Alhaji wani, ina malam wani, ina wani, ina wani, ina wani. Zauna kai da kanka ka yi tunani, ka dawo. Masu arziki nawa suka yi arziki a nan ƙasan arzikinsu ya ƙare? Mutane nawa ke da arziki suka mutu suka bar arzikin? Mutane nawa? Mutane nawa suka yi mulki suka sauka kan mulki? Mutane nawa suka yi shugabancin nan ƙasan suka sauka? Mutane nawa suka yi shugabancin a ƙasar nan suka mutu akan mulki, ko bayan mulki suka mutu? Zauna kai makanka tunani, kai makanka wa'azi. Wannan duka darasi ne. Wai zamani ya yi ma mai hankali wa'azi. Zamani, shekaran jiya in ka tsaya nan unguwan nan, in yara an ka ganka gudu ake yi saboda kana da ban tsoro. To yau in kai ka ga yaran kai ke tsoronsu. Zamani ya canja, al'amari ya canja. Yanzu ga tsohon ga zaune, lokacin da yake yaro na unguwan a ina ai ba mai wucewa. To yanzu nan gashi tsoho, in yaro ya shaida ce kai kai ku kamo mini yaro, me yasa kai ba za ka kamo shi ba? Tashi ka bi shi mana, ba shi an ganka likita kwance ba. Zamani ya canja, al'amari ya sake. In mutum ka zauna, wallahi bari zamani ya karantar da kai, ya yi maka wa'azi. Ama laka ainun alal firaka haba'ibun tadma'a. Shin ba mu da idanu na rabuwan iyaye, na rabuwan ‘yan uwa, rabuwa da makwabta? Shin ba mu da idanun da za mu yi kuka? Ina ubanka, ina uwarka, ina kaka, ina mata, ina ‘ya'yanka, waɗanda duka. Ashe ya kamata muna da idanu da za mu riƙa zudda hawaye idan muka tuna da irin waɗanga mutanen. Malamin Riyadu Salihina a cikin littafin sandajin ya ɗan yi wani magana: inna lillahi ta'ala ibadan futana tallaku dunya wa haful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyil watana ja'aluha lujjatan wa tahzu salihal a'mali fiha sufuna. Ibadan futana, bayi masu hankali, ba hankalin tara duniya ba, ibadan futana, masu wayo. Menene wayonsu? Tallaku duniya, sun saki duniya. Kamar yadda mutum kake rubuta takardar saki, na sake ki saki 10. To su tallaku duniya, su sun ba duniya takardar saki, suka ce mun sallame ki. Me yasa? Wahaful fitana, saboda sun ji tsoron fitinan duniya. Me yasa? Falamma nazaru fiha, wai da suka zauna suka yi nazari, suka yi bincike, shi suka gane ashe duniya ba gidan zama bane. Ina Malam Kabiru, ina Malam Mai Hula, ina Malam Muhammadu, ina Malam Iliyasu, ina suke? Don an tafi kaman ba taɓa rayuwa a nan ba, kaman ba ku taɓa rayuwa da su ba. Malai ce zamani yana ma mai hankali wa'azi ne, ba shi an karanta ma Kur'ani ba, zamani kurun ya ishe ka. Allah sa mu cika da imani. Shin jama'a lokaci bai kai ba da yake ya kamata mu tuba mu koma ga Allah? Ai lokaci yayi. Mu yawa ta yin istighfari, mu tuba, kurakuran yayi yawa, zunubin mu yayi yawa, mu yi kuka, mu zudda hawaye. Bayin Allah annabawa suna kuka saboda haɗuwansu da Allah. Ka ji waɗanda Allah ya yarda da su, ya zaɓe su, ya ba su matsayi, amma wa ma'a zalika suna kukan haɗuwansu da Allah. Yaya ni da kai za mu ƙare? Wa'inda ma Allah ce ulai cikin suratul Maryam, ina ji kamar aya na 57, Allah ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an Nuhi wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahman harru sujadan. Kai Katsina, Allah ƙara muku dazara. Idza tutla alaihim ayatul rahman harru sujadan wa bukiya bukiya. Allah ce wa'annan su ne wa'anda ni Allah na yarda da su. Annabawa ke nufa, na yarda da su.
Ula'ika alladhina an'ama Allah, su ne waɗanda Allah ya ce na yarda da su, na yi musu ni'ima. Daga wa? Minan nabiyina min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an Nuhi wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina. Mu ne al'umma Annabi Muhammadu. Wajtabaina, kuma Allah ya kusantar da mu. Iza tutula alaihim ayatul Rahman, idan an ka zo ana karanta musu ayoyi mai rahama, kharru sujadan wa bukiya, za ka ga sun sunkuyar da kansu, suna kuka, suna zudda hawaye, suna kuka saboda ana karanta musu ayoyi mai rahama. Sai sa jama'a, kuka daga cikin sunnoni ne na sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba a cikin Buhari da Muslim, hadisin Aba Huraira, manzon Allah ya nuna mana waɗansu mutane guda bakwai, sab'atun yudhilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zillu: imamul adil, shabun nasha fi ibadatillahi azza wa jal, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, rajulun da'atu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, rajulun tasaddaqa bis sadaqa fa akhfaha an shimali hatta la ta'lamu shimal ma tunfiqu yamin, rajulun zakara Allah haliyan fafadat aynahu min khashiyati Allah. Ashe kuka sunna ne daga cikin sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inji Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cewa inna fi qalbi la qaswa la yuzibuha illa bi zikrillah. Wai zuciya, a cikin zuciya akwai wani zuciyan yayi kaushi, ya kyankyashe, ba abin da zai sa zuciyan yayi laushi, sai ce illa bi zikrillah, sai da ambaton Allah. An fahimta? Akwai zuciyan da ya riga ya kyankyashe, ya bushe, la yazibuha, babu abin da ke bari wannan kyankyashewan yayi laushi, zuciya yayi laushi ya koma ga Allah, sai ce illa bi zikrillah, sai da ambaton Allah. Sai ya kawo mana misali a cikin Suratul Ra'd aya 27, allazina amanu. Kai dattijo, dattijo ga alaramma ne. Ka wannan bagobiri ne, Allah ƙara maka daraja. A bagobiri ne. Suratul Ra'd aya 27, Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, me dai sa zuciyan yayi laushi? Zuciyan na laushi ne bi zikrillahi, da ambaton Allah. Ala bi zikrillah. Shin jama'a, akwai abin da zai bar zuciya na da naka yayi laushi in ba karanta Alkur'ani ba? Allahu akbar. Sai na tuna da wani guntun tarihi zan baku. Shekaru 4 ko 5 da na je Turai, na je Belgique, an ka ɗauko ni daga German Ahlus Sunna wal Jama'a, an ka ɗauko ni kamar yadda dai a ɗauko ni tun daga Kaduna, an ka kawo ni Zaria, daga Zaria an ka ɗauko ni zuwa Kano, Kano kuma an ka ɗauko ni haka, daga German an ka kawo ni Holland, an ka kawo ni Belgium. Muka sauka da marance ni da almajirai. Watan mun sauko za mu shiga masauki, sai na ga kowane mota jere, a gaban mota akwai Kur'ani. Sai na yi mamaki, mota gashi aje ba kowa, amma akan dashboard mota akwai Kur'ani. To kuma an ce fas'alu ahla zikir ko? In baka sani baka tambayi wanda suka sani. Shi ce da Allah ina da tambaya, ai min bayani. Naga tun da muka zo, naga motocin duka ga su jere, kuma Kur'ani ke kai. Ka ce haka ne malam, za a yi maka bayani. Ya ce to ai mini. Suka ce akwai yara barayi masu zuwa, in suka ga mota sai su fasa mota, sai a cire kayan rediyo da menene. Hatta tura ma akwai 'yan banza na wurin, ana a yi sata, in ka aje wani abu a fasa mota a sata. To idan suka zo, she suka ga a kan mota akwai Alkur'ani, sai ce a ai motan da Kur'ani ke ciki bai kamata a taɓa wannan mota ba, sai su ƙara gaba. To yanzu musulmai ke aje Kur'ani, yanzu arna da ba su sallah sai suka ga a ashe yanzu ma saboda Alkur'anin ba a taɓa motar musulmai, kowane arna she je sai Kur'ani shi ma aje kan motarsa. Kur'ani kenan. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Wa'anda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai, aljanna ya tabbata nasu ne.
Malam Bashir, lokaci ya kai ko? To madalla. To ƙarshen magana na, malaminmu Sufyanu Sauri yana makaranta yana karantarwa, sai ga wani almajiri ya ce, ya Imamu, inni ashku ilaika maradul bu'udi anillah. To na ga kamar ina nisanta da Allah, in ji shi wannan bawan Allah. Ya zo makarantar malam Sufyanu Thauri, wai yana ganin yana nisanta da Allah, amma ya zo ne malam ya yi mai nasiha. Bu'ud, idan mutum kaga kana nisanta da Allah, to Allah kiyaye. Har kana nisanta da Allah, to ka hallaka. Kuma kowane lokaci ana son a samu bawan Allah wanda yake dangantakanka da Allah su yi ƙarfi, mu'amalanka da Allah ya yi ƙarfi. Kamar yadda sahabban manzon Allah kullum suna ƙoƙarin ƙulla dangantakansu da Allah ya yi ƙarfi ne. To shi wannan bawan Allah sai ya ga dangantakansa da Allah ya yi nisa, sai zo wurin malam. Ya zo ya gawa malam, inni ashku maradul bu'di anillah. Wallahi malam, kwanakin nan naga ni da Allah akwai nisa sakana da Allah, ina nisanta da Allah. Isa na zo ne malam ayi min nasiha. Shi malam ya ce, ka yi nisa da Allah ko? Sai ce na'am. Sai ce to zan gwada maka waɗansu magunguna wanda za ka sha. Idan ka sha waɗannan magunguna, to za ka komo dangantakanka da Allah zai yi ƙarfi. Kuna fahimta? Tunda ka ce kana jin nisanta da Allah, to wannan masallaci muna roƙon Allah, Allah ya ba mu daman kusanta da shi. Ku ce amin. Don idan mutum ka samu kusanta da Allah, to shi kenan ya ƙare. Sai sa Imamu Sayyidina Ali a cikin nasihohin sai da ya ce, man arda halikahu qabla an yalka, wanda ya nemi yardan Allah kafin ya sadu da Allah, wanda ya samu kusanci da Allah kafin ya zo ga Allah. To in ka yi nisa da Allah, to jama'a ai hallaka ne. To shi yasa zan ba da ƙwayoyin magunguna gobe, dan Allah ku je cikin kasuwan Katsina ku tattaro wa'annan itatuwa a dafa a rinka sha. Sauyoyi ne zan haɗa maka, idan ka dafa ya dahu, malam in kana sha ka warke nan da nan. In kana nisanta da Allah, nan da nan zaka ga ka matso ga Allah, amma sai an dafa su. Kaga kowa ya shiru. A ƙwarai itatuwa ne zan baka gobe, ka yi ƙoƙari ka shiga gari. Abdulbasir, gobe a shiga gari an samu itatuwan suna nan cikin kasuwa. To shi wannan itatuwan shi ne Sufiyanu Sauri ya gwada ma wannan bawan Allah da ya ce ya yi nisa ga Allah, yana neman kusanci da Allah. Ku saurara, sai ce ya haza alaika bi uruqil ikhlas wa wariki sabar wa asir tawadi, summa ba'da zalika fi ina'i taqwa wa suba alaiha ma'ul hashiya wa auqida alaihi binaril huzn wa tanawalahu bi kaffi sidik wa sharabahu bi kasil istighfari wa tamadmadahu bil wara, yace tashfa min marrika bi iznillah. Kun ga itatuwan ko? Na ga dattijo ya girgiza kai. Allahu akbar. Kaga wa'anga su ne sauyin itatuwa, in an ka hada an ka sha kenan. Na farko asirin tawadi, ka samu itace wanda ake ce mata asirin tawadi'u, itace na kaskatar da kai. To in ka samu kaskatar da kai, kaga ka samu magani ɗaya. Wannan kaskatar da kai in ka aje zai bari ka samu kusanta da Allah, don Allah baya son mai girman kai. Kun samu itace ɗaya, asirin tawadi. Summa ba'a da zalika fi ina'i taqwa, sa'annan ka samo tukunya na tsoron Allah she ka aje. Wa auqida alaihi binaril huzun, sa'annan ka kunna mai wuta na tsoron Allah. Idan ya dahu wata sa'annan wa kafahu bi sidqil istighfar, she ka ɗebo da kofi, amma kofin istighfari, wa sharabahu bil wara, she ce in kai haka tashfa min mardika bi iznillah, wannan ciwon ka warke, ka samu kusanta da Allah. Ya haza alaika bi uruqil ikhlas wa warki sabr, ka gama da itace na haƙuri, wa asirin tawadi, ka samu itace na kaskatar da kai, ka samu na haƙuri. Da in baka da haƙuri to kullum kana nisanta da Allah ne, don Allah yana son masu haƙuri. Asirin tawadi, sa'an nan mu samu itace na tsoron Allah, na kaskatar da kai. Ba son a same ka mai girman kai, mai ɗaga kai, Allah baya son haka.
Sa'annan ka samu ina ittakuwa, tukunya na tsoron Allah. In ba tsoron Allah cikin lamarinka, kana nisanta da Allah ne. Wa subu alaiha ma'ul hashiya, sa'annan ka ɗebo ruwa na tsoron Allah ka zuba mai. Sa'annan ka kunna mai wuta na bakin ciki, ma'ul huzun. Wa sharabahu bi ka'sil istighfari, in ya dahu sai ka ɗebo da kofin istighfari shi ka sha. Malaci tashfa min mardika bi iznillah, zaka warke dan nan ka samu lafiya. Kun fahimci itatuwan ko? Na tabbatar gobe kasuwan garin an kaje ba za a same su ba, za a samu. Jama'a, ina fata wannan shine kaɗan da na zo muku da shi a wannan masallaci. Allah ya sa albarka, Allah ya kare mu, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ai da yake ka zamo dangi sai sa zan yadda.
Assalamu alaikum.
Na'am, dattijo.
Da Allah, ni dai ban taɓa ganin ka ba, amma ina da wasu bidiyo da ban sani ko kai ne a Germany inda kace ana jana'iza ce na koma can wannan ne.
Lawali, komo gefe. Na'am.
Shi ne nan ko?
In gani.
Ɗaya kenan, sai wani a Ghana.
Eh.
Ko Germany ne ana ruwa, kace yayan mutum na ruwa ga Ga kamala na yana hawaye.
Malam, ni ne. Eh, ni ne.
To alhamdulillah, shi ne kawai dama.
Eh, shi ne ɗanka ne.
Abin da baka ka bar su a Belgium.
Eh, ƙwarai.
Can ga makabartar.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai, ni ne. Daga Germany na yi wannan karatu watanni 7 da ya wuce kenan. Eh, akwai na Belgium, akwai na German. Na Belgium na fara, sannan zo na yi German na biyu. Na German ana riƙe da lema, ana hadari. Akwai na Ghana, shi na fara yi sannan na yi. Eh, ƙwarai, kana da gaskiya, dattijo, Allah kare ka. Jama'a mutanen Katsina, Allah ya sa albarka. Na gode ƙwarai da irin wannan tarbo da kuma irin wannan nasiha da kuka yi min. A wannan ƙarshe zan zamo mai gode wa jama'a tukunna, sannan shi yayan nawa wanda ke gudun girman. Yayana ne amma yana gudun girman. Da farko na shigo wannan ƙasa na Najeriya, kamar da shi ɗan uwan nawa Abdulbasir ya yi bayani, da shugabancin babban malaminmu a Dr. Abdullahi Balalau, ɗan uwana ne, ya ce malam ina buƙata ka zo Najeriya. Na zo kuma Najeriya, na sauka a wurin malam, muka yi karatuttuka daga Abuja. Malam ya ce a'a, ai ba za ka zauna, ya kamata ka zagaya. Malam ya ce to 'yan Kaduna ga malam na zuwa. Shama gabanni na Kaduna na ahli sunna an kai min tarbo mai kyau, an ka bani wurin kwana mai kyau, kuma an ka bani abinci wanda ya kamata. Na yi kwanaki muka yi karatu, an ka haɗa ni da mota ya kawo ni Zaria. To Zaria kuma kamar ma sun fi Kaduna, suka yi mana tarbo mai kyau mutanen Zaria, da mutanen kirki ne su dukansu. Daga Zaria an ka ɗauko ni sai kuma birnin Dabo, Kano, mai dala da Gwauron Dutse. Kwana na 3 a Kano, muna tare da su malaminmu a Dr. Abdullahi Pakistan Professor, muna tare da su. To gaba ki ɗaya sai an ka kawo ni Katsina, uwa uba kenan, Katsina Dikko. Ikon Allah, Katsinawa Allah ƙara muku daraja. Watan da shigowa wannan garin, shugabancin ɗan uwana yayana a Sheikh Yakubu Musa Asadus Sunnah. Shekaru da ya wuce Yakubu Musa Kafancan na sani, ban san da an ka sake Kafancan kuma ya abin nan. To muna fata malam da shugabancinsa ya haɗa ni da Abdulbasir kafin in shigo nan garin, da shiga na duka ne da Abdulbasir ga su Abba da sauransu. Ina wannan gari, gaskiya zan rabu da Katsina kuma ina cikin damuwa. Wallahi zan bar Katsina, sai sa na kawo wannan maudu'u mu yi kuka saboda tsoron Allah. Ina jin zafi, ina kuma damuwa zan bar wannan garin, saboda na ga soyayya, na ga ƙauna a wurin mutane wannan garin, musamman mai masauki na, mai yin sunan shi ne? Alhaji Sabo Musa. Ina jin shi ne ɗan uwan Malam Yakubu Musa. Wannan bawan Allah shekarun jiya da na sauko Katsina ya sa ni hawaye, amma ban bari ya ga hawayen da na yi ba. Ina sauka da ni da su Abdulbasir da sauran jama'a, yana gida da ya ji mota ya kai kofan gida sai ya fito, ko takalmi ba shi ƙawahunsa. Ya zai ce Malam Bashir ne? Na ce eh. Ya rungume ni sai ce malam na daɗe ina son ganin ka, har na yi niyan saboda kai in ɗauki jirgin sama in je Ghana In gano ka in dawo kuma Katsina. Duk mutumin da ya gaya maka wannan abin ya gama maka soyayya. Gaskiya na yi hawaye na murna da farin ciki game da wa'annan kalmomi da na ji bakin wannan bawan Allah. To mutanen Katsina, Allah ya saka muku da alkhairi. Tun daga babban malami na, yayana a Sheikh Yakubu Musa, ya zo ya kai malamai na majalisa na wannan gari, ya zo ya kai waɗanda ke kula shugabannin agaji da sauransu. Babban masoyi na gashi zaune shine Abba Musa ko Abba Yahaya. Shi wannan bawan Allah, watanni da shi mun daɗe, soyayya na musulunci ya haɗa mu da ni da shi. Lokacin da an ka fara wa'azin ƙasa na Ghana da farko, ban san wannan bawan Allah ba, amma da na gan shi she zuciya na yi nuna min mutumin Allah ne. Tun wannan lokacin nake son in ga Abba da idanuna. Marabina da in ga Abba da idanuna shekaru yayyawa. She wancan sati muka haɗu daga Abuja, ya ce malam da ka zo Katsina, kuma dama Katsina ne ke za mu haɗu. To Abba, Allah ya kiyaye ka, yi marayuwanka albarka. To shi wannan bawan Allah Abdul Basir yayana ne, amma in ya zo dai yi ta'alik ya yi suka, dai yi suka kan abin da na faɗa. To shi wannan ɗan uwana ne sosai, wanda yake Allah ya haɗa mu da shi a filin da'awa. Ni da shi mun haɗu Maraɗi shekaru masu yawa da suka wuce. Tun wannan lokaci wannan bawan Allah muke zumunci na musulunci. Mutanen Katsina, na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Najeriya kaf ina muku godiya, musamman ɗan uwanmu a Dr. Abdullahi Balalau da sakatare na ƙasa Kabiru Gombe. Wa'in bayan Allah, banda abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya ku irin wannan tarbo da kuka yi mana. Allah ya haɗa mu gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Jama'a, masallacin ga ina son ku dukanku, amma akwai mutum ɗaya da na so shi, shine wannan bawan Allah. Ina son kowa masallacin nan, amma gaskiya son wannan bawan Allah ya shiga zuciyana. Bawa dattijo, ina son ka, wallahi ina son ka. Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Inda na yi muku kuskure, mutanen Katsina, ku yafe mana. Inda muka yi daidai, Allah ya sa muna cikin mizani. Allah muke roƙo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Bashir Yandu, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Wannan aiki da kake yi, Allah ya sanya maka a cikin mizaninka na alkhairi. Kurakurai, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗaya. Malam ya yi da gaske, ƙwarai da gaske, wanda tunda muka fara maganar tafiyan malam, ni na fahimci hankalin shi tashe yake. Kai ka ce akwai dai damuwa. Damuwa ita ce ƙauna da shauƙi da malam yake yi na zuwa Katsina. Tun da ya shigo Najeriya muke magana da shi, yake cewa insha Allahu ta'ala zan zo Katsina. Na kai shekara kusan 20 da wani abu ina gurin in shigo Katsina. Wannan soyayya ce Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta musamman a zuciyar malam ta ainihin wato wannan jiha tamu mai albarka. Muna fata Allah maɗaukakin sarki da yasa yake son mu saboda shi, mu ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya soka Sheikhana Al-Fadil. Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aminci. Yan uwa masu albarka, malam ya yi mana wa'azin da wa'azin kai ka ce na mai bankwana. Malam yana faɗin cewar wato ni yayansa ne, ni yayansa ne. Gobirci ne yake yi, ina fata an fahimta. Gobarci ne, ni ma saboda tare da goburawan da yake mutane na ne, ina ɗan gana abin nan ɗinsu. Tsakani da Allah, sanannen abu ne cewar mu tashi muka yi a fagen da'awa, muka ga Malam Bashir da su Malam Yakubu suna da'awa. Haka muka tashi muka gansu, muka ji su suna kira zuwa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba malamin da na fara sani a Ghana sai Malam Bashir. Mun sha tashi daga nan Mu tashi mu tafi Yamai mu haɗe da Malam Bashir. Munan daga Najeriya mun tafi da yawa, amma dai daga Ghana Malam Bashir shi kaɗai. Kotono, ina ne waɗannan ƙasashen mun sha tafiya, ba inda Malam Bashir bai tafiya. Wancan lokutan kenan na baya, yanzu kuwa malam ya zama na ƙasa da ƙasa, ko in ce na duniya baki ɗaya. Kamar yadda malam yake faɗi, ya gan shi a ƙasashen Turai da sauransu duka, ba inda malam bai tafiya. Kuma duk wanda yake ma'abucin bibiyar yanar gizo ne, social media, yana tare da malam koyaushe. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Tun kafin tafiya ta yi wuya kuma ta ƙara yin sauƙi, akwai wata haɗuwa da muka yi da Sheikh a Yamai, muka tada rikicin cewa mu kam za mu koma gida saboda mun daɗe. Mun daɗe, mu muna so mu koma gida. Da ni da su Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, su Sheikh Abubakar Giro, su Alarama Nasiru Gondo, Alarama Amiru. Da aka zo, malam ya ce wannan ita kaɗai ce matsalai ta cewa kun daɗe? Eh. Ce kai kwananka nawa? Ni kwana na kaza. Kaifa? A daidai lokacin ya ce yau kwana na 21 a nan a Yamai tukunna, bayan na yi wata 3 da na ɗebo ina so in koma gida, amma sun yi min ƙarin kwana 21. Kuma ku yi haƙuri mana, wata rana wasu ne za su yi ba ku ba. Har yau malam gashi nan ana fafatawa. Tsakani da Allah, Sheikh Bashir Yando yana daga cikin baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya mashi da ya bashi lafiya. Sannan kuma ƙira jikin nashi gashi in ka ji shi a baka kamar bagobiri, amma ƙira shi Bakatsine ne zalla. Saboda haka da ka gan shi ka ga Bakatsine sosai, amma a baka kuma wani lokaci sai ka ji ko makwabtaka ce haka da gobircin dai haka, sai ka ji yana ɗan shigowa haka. Ina fata an fahimta. Da wasu ne ire-iren wasu suka yi shekarun wannan bawan Allah, ba za su iya irin wannan tafiye-tafiyen ba gaskiya. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Bari in yi wani abin da ban yi ba tun da muka fara shiru na yi. Dakta, da Allah ɗan tashi tsaye. Wannan bawan Allah dakta ne kuma ɗan ɗan malam ne. Dakta, tashi tsaye. Ko bari haka nan. Shi ma ga dakta tare yake, abokin karatun ɗan ɗan malam ne. Da muna magana da shi, na ce dakta, shi mutumin Kamaru ne. Na ce wani karatu naka kan abin da ya shafi zaman lafiya da ka yi da Fulatanci, an sanya shi a gidan talbijin, na mance sunan talbijin ɗin, sai ya faɗi mun shi da Fulatanci. Na ce ba wai Kamaru ba, na ce mu ma mun ci gajiyar wannan. Fama muke ta yi da mu a tsarinmu shi ne zai fara yin wa'azi ko shi ko malam. Amma suka ce a'a, idan malam yana nan ba a yin magana, muna nan zaune. To ni da shi mun haɗu da su a fagen da'awa. Ko yanzu mutum ya nema wa'azin nan da aka yi, Abba na Maraɗi na ƙarshe, ka gane ai. Dakta ya yi wa'azi, malam bai da lafiya, muka ce baya da lafiya, aka ce ya zo, muka ce to ai malam ya zo. Idan ka ji wa'azin kai ka ce malam yana nan, muka ce wannan bushara ce. In Allah ya so malam, Allah zai raya gidanka irin yadda ka sadaukar da rayuwarka a haka, muna maka kyakkyawan zato kuma Allah zai cika mana gurinmu. Kuma insha Allahu za ka dawo Katsina a karamakumullah. Kuma sannan damuwa baka da damuwa, yanzu mun yadda kai Bakatsine ne, duk inda ka tafi kai mu ne, mu kuma nan mu ne kai a karamakumullah, baka da matsala. Ko akwai damuwa yan uwa? Ko akwai damuwa? Wallahi akramakallah, mu da kai insha Allahu duka mun zama ɗaya, babu damuwa insha Allahu, muna tattare. Allah ya tara mu a gidan aminci. Allah ya karɓa maka wannan ayyuka naka. A madadin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sauti Sunna, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan jiha, muna godiya, muna godiya. Allah maɗaukakin sarki muke fata ya fi mu godewa. Bari in kira limamin masallacin Lamaran Munir ya zo Fainahu ya tafi? To bari in kira ciyaman ɗin masallacin nan, Alhaji Usman Muhammad. Mutumin ka kila ina jin da yake baka gan shi cikin ɗamara ba ne, shi yasa ya yi maka gizo. Ya zo ya rufe mana wannan majalisi mai albarka da jawabi na godiya da kuma na'am. Ok, yana kusa? To, ko dai shi Usman Muhammad yana nan? Ok, Malam Munir yana nan ko? Baya nan, sai dai kai.
Akwai kun kashe abin nan.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa musulmi. A farko muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ba wannan malami da kuma sauran 'yan tawagar shi iko da dama domin su zo su gabatar da wannan wa'azi tun daga ranar da suka zo har zuwa yanzu ɗin nan. Muna yi masu godiya, Allah ya masu sakayya da alkhairi. A duk waɗanda Allah ya ba su ikon haɗuwa a wannan wuri, muna masu fata ta alkhairi, kuma yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a aljanna shi Firdaus. Sannan kira na biyu shine mu ci gaba da ƙara yin addu'a ga shi malam yadda Allah ya kawo shi nan, za mu yi ban kwana da shi a yanzu, kuma ne mai ci gaba da yi mai fata ta alkhairi, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya da iyalan shi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa su domin gudanar da irin wannan aiki na yau da kullum da Allah ya aza masu kuma suka ɗauka. Muna fata kada Allah ya jarabce su da gajiyawa, mu kuma Allah ya taimake mu da saurare da kuma yin aiki da abin da muka ji na daidai, kuma Allah ya ƙarfafa mu da imani da lafiya da zama lafiya a rayuwarmu duniya da lahira. Muna fata Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah ya jagorance mu akan abin da yake daidai, ya tabbatar da mu akan abin da yake so kuma wanda ya yarda da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, saka maka da alkhairi. Wani abin da ban faɗi ba kuma sai na faɗe shi. A karama mu muna fata.